Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, insha Allah ga wani sirri ma kuma mai matuƙar tasiri, mai matuƙar amfani ga 'yan uwa almajirai da malamai da sauran mabiya wanda suke yawan bibiyar mu. Wato a zahirin gaskiya mun yi magana akan rufewar tauraro, irin illolin da yake haifar ma ɗan adam da kuma damuwoyin da yake jefa shi sanadiyar in tauraron ka ya rikice ko in ya rufe. Wadda mun yi bayani yakan yawaita haifar da asarori a cikin harkar kasuwa, yakan yawaita damuwoyi, kaga duk sabgar da aka ƙulla kama kama, kaga sabgar ta lalace, ga yawan asarori cikin harkoki, ga ƙarancin samu, ya zama hanyoyi duk sun rikice. To dama mun yi magana akan irin hanyoyin sammu, jifa, iska, rufewar tauraro, matsalolin irin aljanu na gida ko waɗanda ba su da saici, suna daga cikin wanda suke haifar da irin waɗannan munanan baƙaƙen damuwoyi. To insha Allahu in ba a manta ba mun ba da sirri na gyaran tauraro. To ga wani shi kuma sirri wadda in za ka yi ko za ka yi ma kanka ko za ka yi ma ɗan uwanka ko za ka yi ma masoyinka. To shi wannan sirri ne na gyaran tauraro mujarrabin insha Allahu, tare da samun mustajaba a cikin ayyukan addu'arka da kuma ayyukanka na makaranta da sauran addu'o'in da kake roƙo gurin Allah. Insha Allahu za ka samu takarda fara, za ka zana wannan tauraron insha Allahu tare da wannan hatimin. To insha Allahu kullum da safe ko kuma da rana ko kuma da yamma ko kuma da daddare, insha Allahu za ka yi turaren hayaƙi da shi kullum ɗaya har zuwa kwanaki 7 a jere ba tare da fashi ba. To insha Allahu duk abin da kake yi na addu'arka ko kuma na lazuminka ko kuma na rubutun sha, insha Allahu za ka yi nasara a cikinsa. Wannan sirri za ka ga duk abin da kai da ka san kun fayakun insha Allahu, Allah ne kun fayakun, za ga yadda ka san kun fayakun duk abin da ka tunkara za ga Allah ya tabbatar maka da abin, abin ya tabbata. In addu'a ake maka baka ganin wannan ko ka nemi wani mutumin ka addu'a baya gani, kana iya yin layar ka bashi ya turara ko kuma ka bashi ko ka dinga jefawa da sunan shi, amma jima-jima ake amfani da shi. Insha Allahu ka je ka jarraba wannan sirri ka gani, kuma wannan sirri insha Allahu yana buɗe harkokinka na yau da kullum. Insha Allahu za su buɗe, samun ka zai canja, kai da kanka insha Allahu za ka yi mamaki, za ka yi godiya akan abubuwan da insha Allahu za ka ji canjin da baka taɓa jinsa ba a cikin jikinka. Harkokinka insha Allahu za su buɗe. Allah zai taimake mu baki ɗaya, Allah ya ba mu nasara ya kuma ɗaukaka al'amuran mu. Masu bibiyar mu kuma a yi haƙuri da jin mu da aka yi kwana biyu, akwai wasu ayyuka mujarrabai muhimmai wadda suka shafi hadimai, da wadda suka shafi sabulai, da wadda suka shafi mallaka, da wadda suka shafi karɓar kuɗi da yin nasara akan shari'a ko wani abu da muke gwadawa. Kuma alhamdulillah mun fito da kuma hali na yanayin tafiya. To alhamdulillah insha Allah ga wannan sirri mun kawo muku. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria mai dubin asararu.